Assalamu alaikum masu sauraro. Sunana Safina Abdul. Na zo muku da ci gaban labarin Zaman Hostel kashi na 28. Mun tsaya a daidai inda yake cewa Munira, "Na ji Hajiya na ce miki wanka sau 20 a rana." Gabaki ɗayansu suka sa dariya. Yanzu za mu tashi daidai inda daga ita har shi dariya suka. Pant da brassiere ne a jikinta. Tsugunna ta da niyyar ɗaukar zanenta, sai ji ta ya ɗauke ta cak a hannunsa yana cewa, "Babu abin da zaki ɗauka, ki bar na kalli kayana, yaushe rabon da na gano su." Motsi take tana son ya sauke ta, ya ƙi sauke ta. Haka yasa ta mintsile shi a hannu. "Osh!" Abin da kenan ya ce haɗe da dakata da tafiya. Suna haɗa ido ta kashe mishi ido ɗaya haɗe da yin magana cikin shagwaɓa. "Hati, wallahi ni kunya ka nake ji. Ya za a yi mai wanka tare? Don Allah ka yi haƙuri." Haɗe fuska ya kana ya ce, "Shine kika mintsile ni? Kar ki damu, an jima zan rama." Ya ƙarasa maganar tare da tura ƙofar bedroom ɗin da addu'a sannan ya shiga ciki. A ciki ya ajiye ta, yana ajiye ta suka jiyo ringing ɗin phone ɗin shi. A special ringtone ne wanda aka ke nuna kiran momin shi ne. Da sauri ya fita daga bedroom ɗin yana faɗin yana zuwa. Aiko yana fita, ita kuma Munira ta sauri ta sa bedroom ɗin key. Haɗa ruwan wanka ta, tana jin shi suna waya da momi lokacin da ya fara knocking ɗin ƙofar, ita ma ta fara wanka. Tana jin shi yana cewa, "Kalbi, ba za ki buɗan ba?" Murmushi ta a zuci ta ce, "Lallai ma aikan ba zan buɗe ba, ni kunya ka nake ji. Ya ma za a yi wanka tare? Ko dai gaskiya ba zan iya ba." Ganin da ba za ta buɗe ba, haka yasa shi ya ja kafafun shi ya ɗakin shi. Tana jin ya fita, da sauri ta buɗe drawer haɗe da ɗauko tawul ta ɗaura a jikinta. Cikin sauri ta nufi jakarta, Peak Milk ta ɗauko, sannan ta ɗauko wani ƙaramin roban magani wanda aka yi cellophane ɗin shi da wani ƙaramin cokali. Da sauri ta buɗe robar garin maganin a ciki, ƙaramin wuƙa ta ɗauko wanda Mansur ya yi amfani da shi da zai ciyar da ita abinci. Buɗe gwangwanin madarar ta, ta juya shi a cikin garin maganin. Cikin sauri ta shanye, sannan ta shiga bedroom ta zubar a dustbin. Tana fitowa waya ta ɗauka ta kira sister ɗinta. "Hello Maryam, na sha maganin duka." Ɗayan ɓangaren Maryam ta ce, "Yawan Munira, ai wannan maganin shi da ya bar jikinki sai kin haihu, kamar yadda na faɗa miki amfani biyu yake yi, akwai mallaka a ciki, sannan yana sadaukar da ni'ima. Ba tare da ɓata lokaci ba, maganin yana da kyau sosai." Godiya Munira ta mata sannan ta kashe wayar. A gaban madubi ta zauna, wasu mayuka masu ƙanshi take shafawa a jikinta har da ɗauko wani turare wanda shi ma Anti Maryam ta ce ta tabbata ta yi amfani da shi a guraren da ake amfani, domin shi ya bambanta da sauran turaren. Kaɗan ta tsiyaya a tafin hannunta, sai ta sa hannu ta dangalo kaɗan ta shafa a bayan kunnenta, wani ta shafa a ƙasan ƙirjinta, haka ta sake dangalo ta shafa a saitin cibiyarta, sauran da ya rage ta shafa a cinyarta. Mai Zantin ta ɗauko shi ma ta shafa shi, sannan ta rufe ta sa rigar barci doguwa mai guntun hannu. Rigar na da kauri sosai, pink color ce. Gado ta hau ta kwanta haɗe da jan bargo ta rufe jikinta. Tana kwanciya ba daɗewa ba shi ma Mansur ya shigo da kayan bacci a jikinsa. Kwanciya yana faɗin, "Kalbi, ba dai bacci kika ba?" A hankali ta furta, "Ci ba bacci ne ba." Matsawa ya yi kusa da ita haɗe da rungume ta a jikin shi. Kamshin turarenta mai daɗi ya sauka masa da wata kasala, sai ajiyar zuciya yake. Shinshina wuyanta ya shiga yana faɗin, "Kalbi, wannan wani irin turare ne mai ƙanshin daɗi?" Bata ce komai ba ta juya. Daidai suna facing ɗin juna kana ya ce, "Kalbi, zufa kike? Zafi ke ji?" AC ya kunna yana faɗin, "Rigar da kika sa ta yi miki nauyi, dole ki zufa." Hannu ya sa ya tattaro rigar haɗe da cewa, "Kin ganta fa, doguwa har ƙasa, kamar na tsawatar miki, haba ya miki yawa." Dariya ta wanda sai da ya fito fili kana ta ce, "Eh, na ji oversize ɗin ce, gwara na san rigar mutunci ne, shi yasa nake son." Ta ƙarasa magana tare da murguɗa masa baki. "Kalbi, do you miss me? Wallahi I really miss you." Bata ce mai komai ba. A hankali yake murza ta yana faɗin, "Do you miss you?" A hankali ta furta, "No." Janyo ta jikinsa ya haɗe da yin kissing ɗinta. Kissing ɗinta yake sosai tun yana tattaro rigarta yana saukewa, yana kissing ɗin wuyarta haɗe da sa harshensa yana lashewa da sauri da sauri. Numfashin Munira ke fitowa sakamakon abin da yake mata. Hannu biyu ya sa ya kama kan mamanta yana matsa cikin wani irin salo na daban. Matse su yake yana wasa da kansu. Baki ya sa ya furta ya fara tsotsa. Numfashi ta sauke mai ƙarfi. Ji ta bakin shi na karanta addu'a saduwa. Yana gamawa haka ya daidai da lokacin da Munira ta saki wata irin ihu ta fara buge-buge. Da sauri ya tashi daga jikinta sannan ya koma tofa mata karatun Alkur'ani a kunne. Wadda Har sai da ta yi shiru sannan ta fara kuka haɗe da wani irin ihu mara daɗin ji. Bedroom ya shiga ya wanka haɗe da ɗauro a walwala. Zama ya yana kallon ta, a fili ya furta, "Me ke damun Munira? A wani lokaci da na yi ƙoƙarin kusanta ki, abin da ke faruwa kenan." A wannan lokacin da abin da ya shiga tsakanin Munira da Mansur, domin abin da ya faru a first night ɗinsu shi ya faru a wannan ranar. Amma sai Mansur ya bar zancen a zuciya ba tare da ya faɗa wa kowa ba. Idan ba ku manta ba, ko da Munira ta farka daga bacci ta kasa tana komai, ta kasa tana abin da ya shiga tsakanin ta Mansur. Don haka ya sa ta yi wanka ta sauko ƙasa tana karatun Alkur'ani. Dafa kanshi Mansur ya yana faɗin, "Munira, a ina kika kwaso aljanu wanda suke hana mazaban aure? Ba su san na kusance sa." Matsawa ya kusa da ita yana tofa mata addu'a, sannan ya ja bargo ya rufa ta. Da asuba ya tashi ya sallah, da ya tashe ta da ya sa bargon daga jikinta, gani ya ba kaya a jikinta. Da sauri ta rufe jikinsa, suna haɗa ido Mansur ya saka mata murmushi haɗe da miƙa mata tawul. Amsa sai sannan ta tashi. Tun da safe aka aiko masa abinci daga gidan su Mansur. Har suka gama cin abincin, Munira ta lura akwai damuwa a zuciyar Mansur, amma ya ƙi sanar da ita. Zama ta yi kusa da shi kamar za ta shiga jikin shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Hati, me ya faru ne? Na ga fara'arka ta canza. Akwai abin da ke damunka." Shi ma ya mai da hankali kanta ya ce, "Eh Munira, akwai abin da ke tattare da ni. Zan miki wata tambaya, ki daure ki bani amsa. Munira, za ki iya tuna abin da ya shiga tsakanina da ke jiya? Mun yi sex kuwa?" Shiru ta sannan ta ce, "A'a, kamar ba mu yi ba. Ni dai wallahi na kasa tuna komai. Amma me yasa kake tambaya ta?" Hannu ya riƙe sannan ya ce, "Munira, ba mu yi ba har yanzu. Babu abin da ya shiga tsakanina da ke. A wancan lokacin da na yi ƙoƙarin yi da ke, abin da ya faru shi ya sake faruwa." Zaro idon Munira ta game da cewa, "Mansur, me yake faruwa da ni?" Ganin da ya hankalinta ya tashi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, za mu yi wasa sosai, amma duk lokacin da na yi ƙoƙarin sex da ke sai na gagara, wata larura iska ke tare da ke wanda ba su so na kusance ki." Fito da ido waje ta yi tana faɗin, "Ni kan bani da wani aljanu." Murmushi Mansur ya sannan ya ce, "Mun yi aure kuma insha Allahu Allah zai raba ki da shi. Ɗauko mayafinki mu je gurin Hajiya Kaka, ita za ta sama mana mafita." Tsakanin Mansur da Kaka babu kunya, haka ya mata bayanin duk abin da ke faruwa. Tafa hannaye ta tana salati da bar da cewa, "Bari in muku kwatancen wani gidan marigayi Isa, sai ku je can." Murya ta ce, "Kaka, mai zai hana mu je tare? Ki yi haƙuri mu je tare." Ai ku tare suka je gidan, talakawa ne sosai. Tabarma aka shimfiɗa musu suka zauna kafin mahaifinsa da kaka suka tashi. Malamin da ya rasu ɗan shi Umar ya ci gaba da gudanar da aikin shi. Malam Umar ne ya fito fuska ɗauke da fara'a yana faɗin, "Ah Hajiya, har na ji kunya, ina ta zan zo zan zo har gida. Ai ba komai ne, ni ba gashi na zo ba." Munira da Mansur suka gaishe shi. Kaka ta nuno masa su, "Ka gansu, jikokina ne Umar." Ta faɗa masa duk abin da suka yi mata bayani. Sun Munira ya yi ya dawo kusa da su yana jan almiski wanda ya haɗa da magani. Yana shafa mata a goshi, sannan ya kama hannu a goshi ya fara mata ruƙiya. Kuka ta fara yi mai ƙarfi, ganin haka ya sa malam ya dakata sannan ya fara ma iskar tambayoyi. "Me yasa kuke son hana ta zaman aure?" "Wallahi malam, ni ma turo na akai." "Waye ya turo ka?" "Wata mata ce ta turo ni, ta ce kar na bari mijinta ya kusance ta. Da ƙyar na samu na shiga jikinta, tana da ƙarfin ibada, ba ta wasa da azkar da tsarin jiki." Malam Umar ne ya ce, "Wata mata ce wannan?" "Gaskiya malam, ba zan iya faɗa ba." "Tunda ba za ka faɗa ba, ni kuma zan ƙona ka da ayar Allah. Kuma ya zama dole ka rabu da ita, ya zama dole ka barta ta yi zaman aure." Ci gaba da karatun malam yayi, ihu yake sai ya ce, "Matar babanta ce ta turo ni jikinta saboda ta ji labarin an ɗaura mata aure amma ba a sanar da su ba. Shine ta ce ga yanda za a yi zaman auren." Daga Mansur har kaka maganar ta ba su mamaki. Ai nan kaka ta fara masifa, "Gaskiya uwani ta cika muguwa mara imani." Malam ne ya dakata sannan ya ce, "Ka gaggauta fita a jikinta ka koma gurin wacce ta aiko ta." "Zan fita malam, wallahi zan fita, kaka ƙarasa ƙona ni, zan fita." Bacci ne ya ɗauke Munira. Malam ne ya dubi kaka sannan ya ce, "Hajiya, baƙin aljani ne matar babanta ta turo mata. Mutane mugaye ne wallahi. Ba matsala tun da ya fita, ba yau na saba aiki irin wannan matsalar ba." Ga maganin tsarin jiki ya bata sannan suka tafi. Har mota kaka sai zage-zage take tana faɗin, "Uwani ba za ta gama da duniya lafiya ba." Har zuwa wannan lokacin Munira bacci take. Nabila ce zaune a falo, cikin ta ya mata girma, duk ya kai wata 7, amma girman cikin da ta yi. Tana zaune mijinta ya zauna kusa da ita, shafar gefen fuskar ta yi sannan ya ce, "Nabila, mu shiga ciki ko?" Bata fuska ta haɗe da cewa, "Gaskiya ni Alhaji na gaji, ciki na yayi nauyi, yanzu ka dinga haƙuri da sex ɗin nan. Da ma za ka koma gida Maimuna har sai bayan na yi 40 na yafe mata kwanan wallahi." Bata ƙarasa ba ya ɗauke ta da mari yana faɗin, "Ni za ki wa iskanci da maganar banza? Har kin isa ina faɗa kina faɗa?"
Ke za ki faɗa min abin da zan yi? Baki isa ba, to tashi mu je ɗaki, idan kuma ba haka ba sai dai ki buɗe min ƙafa a nan. Dafa kumatunta ta ji hawaye na zubowa, don ko ta saba da halin shi, tunda cikinta ya girma abu kaɗan za ta yi sai ya mare ta, idan ta kula shi kuwa har duka. Haka yasa ko da ya mare ta bata kula shi ba, yanzu sai dai ta kuka ta share hawayenta. Tsawa ya daka mata kana ya ce, "Ba za ki tashi ba sai na tattaka ki a nan." Tashi ta zuciyarta cike da baƙin ciki, sannan ta ce, "Alhaji, me yasa kake wulaƙanta ni? Ko don cikin da nake ɗauke da shi ya kamata ka tausaya min, amma na ga tunda cikin nan yayi girma, a maimakon ka tausaya min sai musguna min kake yi." Tana ƙarasa magana ta wuce ɗaki. Bayan ta bi yana ɗura mata zagi game da cewa, "Ai idan baki wuce ba kin ga mugunta 'yar iska kawai." To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku littafin Zaman Hostel kashi na 28, sai ku dakace mu a kashi na 29. Taku Safina Abdul. Domin samun ƙayataccen littattafanmu, ku duba YouTube channel ɗinmu mai suna MSAP TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun.